Gari ya waye.
Ayye, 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 namaste, namaste, namaste. Ẹ káàárọ̀, ẹ káàárọ̀, ina kwana, ina kwana. Da fatan kun tashi lafiya. Allah ya sa mu dace, da in mun dace mu dafe. Shirin Gari Ya Waye ke zuwa muku a wannan tasha taku mai farin jini. A tare da ni daga gefe na akwai wacce kuka saba gani, senior woman, wanda har yanzu bata sako mana wakan da ta ce ta sako mana ba, wato Naomi David. Naomi, barka da safe.
Please, a round of ai in kai wannan yawa ni din ai for the fact that ina nan wajen ma apart from zan saka.
A place for who? Baki sako mana. Okay. Okay.
Abba, you guys are pushing me. Yanzu kaga last time na je studio, voice ina saboda pushing da you guys are, I don't want you to push me.
Sai voice sai ya ki fitowa?
A hankali nake son tafi a pace ina.
Okay. Amma mun kosa ne mu ji saboda you have been making mouth for a long time.
Kar ka damu, za ku ji ai ana sai yana fire ne yanzu bai dan wannan fito ba da yawa.
Okay, okay.
Abba, ina gajiya?
Ya aiki? Ya kuma da komai.
Yaya gida? Ya zamantakewar iyali?
To wallahi alhamdulillah.
Abba, muna nan muna preparation for na bikin ka. I want to be the wedding planner.
Okay.
Muka gama za mu yi magana a bayan fage. Ka san, don't worry about that.
What if there is no plan?
Har matar duk za ka ma.
Okay, nice one.
Wato Abba, ina gajiya, ya gida, ya komai da komai, ana nan ana nan.
Ya kuma akwai magana da muka fara yi da ke a waya, muke ce we continue from here.
Exactly. Wato duba da yake gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da ka kawo wannan magana, kuma na san abu ne da time ba zai ba mu lokaci ba. A gurguje dai za mu ba da wannan tips na iyaye kamata a ce su kula, duba da cewa yanzu yara suna hutu, ya kamata a ce wai iyaye su sawa yaran su ido, ba dan tsaro ba dan tsoro ba.
Ƙwarai da gaske. Ba tsoro ba, saboda tsaro ba dan tsoro ba.
Yawa, saboda tsaro ba dan tsoro ba.
Ba dan tsoro ba, yes.
Ya kamata yanzu a ce gaskiya tunda yanzu yaran suna gida, wasu iyayen ba za su tura yaran holidays wani waje wanda ba su san da wa za su yi da shauransu ba.
Eh, hutu, gidan kakanni, gidan 'yan uwa, ƙwarai.
So akwai wasu tips ɗin da ya kamata a ce, duba da cewa yanzu duniyan ma fa sai a hankali, ana ta maganan fyaɗen nan, ana maganan sex assault, ana maganan rape da shauransu.
Sai hankali. Duk ga su nan.
To dole gaskiya uwa, musamman ma mata ma yake sa a sa su, tunda su ne suke da wannan raunin.
Su ne suke tura, eh, ƙwarai da gaske.
Exactly. A tabbatar yarki dai tana gida, mostly communicate with her, yau me kika yi da wa kika, hatta wannan chat din ma da ake a daidai wannan lokacin ma yake da time da zaki karɓi wayar ki duba su waye friends ɗinta, ba a ce wai kina yawan too push.
Kisan za ki irin wannan, irin shishige yawa, na gane irin abun, amma at least yes.
Amma to some extent dole ki san su waye da waye take discussing, me ma take dubawa a online da dai shauransu gaskiya.
Kin ga bincike ya nuna cewa duk yawancin iyaye wanda suka yi building relationship da 'ya'yansu sosai sun fi samun control over yaran.
Da 'ya'yansu, eh. Of course.
In aka abin da ya shafi tarbiyya misali. Unlike irin yaran da irin suke tsoron iyayensu sosai sosai. Idan yaro ya zama he is very comfortable da maman shi, za ki ga duk wani abu ko wani abu ne aka mai a waje ko wani abu irin dai abun da suka shafi ko wani maybe yana attempting yin mata ko yi mai wani abu, zai zo ya ce, "Mama, kin ji kin yi ga wani kaza kaza."
Zai iya gaya mishi komai. Of course. Zai iya zuwa ya faɗa.
Kin ga daga nan yawwa, ehem, yawwa.
Akwai wannan open communication ɗin da suke yi gaskiya da 'ya'yansu.
Amma ya zama na cewa ke a matsayin ki ta uwa, ɗanki kawai daga ya ganki gaban shi faɗi, ko kuma in kana uba da ka zo in ba mota yana shiga yara ki ga sun fara, kin gane irin wannan abu?
Ko kuma uba ana jin mota pam pam pam, horn ya shigo, za a ce kowa take cover. An gyara murya. Take cover. Amma kusa za mu ce a wannan zamanin gaskiya kusa zan ce iyaye gaskiya suna ƙoƙari, 21st century women din gaskiya suna ƙoƙari, suna janyo 'ya'yansu.
Janyo yara, ya.
Zaka ga wasu uwar ma da zaka ɗauka friends.
In kika ga wata da friends sai ki ɗauka friends ne fa, sai ki ga ashe wai uwa da ƴa ne.
I'm telling you, sai ka ɗauka friends ne.
Kin ga irin wannan abu is very very important.
Kuma Abba, akwai wani abu gaskiya da nake ganin ya zama kamar dole iyaye ma kamar su koya 'ya'yansu mata self defense. Ba a ce a ka ɗau wani makami ka daki mutum a, amma akwai wani defense ya kamata wannan ihu din mutane su ji a zuwa a kama shi ɗauki.
Ƙwarai.
Akwai wasu irin matakai da ya kamata idan mutane sun kawo miki hari ya kamata ka yi self defending kanka ba kafin mutane su shigo su taimaka maka.
Yawwa, yawwa, yawwa. Ƙwarai da Kin ga kamar akwai wani video da na yi coming across a social media na yara ne a makaranta aka ware ake koya musu, a irin a gurin kamar da ake national anthem ne, da waƙa ake koya musu abin nan, irin idan mutum ya zo zai miki kaza ki ihu kala kaza.
Da ake koya musu a makaranta how to protect you, exactly.
Kin gane irin wannan abun already, kin ga wannan shi ma defense mechanism ne wanda like in har mutum ya ga wani abu makamantansu zai yi ƙoƙari ya ga yayi wani ihu ko neman ɗauki ko guduwa ko wani abu.
Exactly. Na'am.
Wallahi kawai yaro ana so a cutar da shi ko yaro ana so a cutar da shi sai ya tsaya guri ɗaya gaba.
Abba, sannan kuma akwai kamar ya kamata a ce iyaye su san su koya yaran sai da za su yi setting boundaries da irin abokanan uba, family friends da suke shigowa gida, baka san wane ne wane ne ba.
Ƙwarai da gaske.
This time around kowa has to be up and doing.
Kuma kin san an ce makashinka yana tare da kai.
Sosai ma kuwa.
Mostly irin wannan abu da shafi rape ko irin sexual assault ɗin nan, za ki tsaya sai ki mamaki ga waɗanda suke kusa da gidan su ne yawanci suke ma
To ai within ne, in ka duba ai still within ne. Exactly. Exactly.
'Ya'yan nasu fyaɗe, eh.
'ya'yan irin wannan abubuwa. Hardly ki ga wani mutum can a waje inda ba wani tsotsayi ba. Za ki ga wani wanda maybe ko wani ma gidan yana shigowa gidan a ci abinci da shi komai da komai da shi, maybe family friend or wani abu dai makamantan su, amma kuma shine mayan, kin gane?
Sosai. Amma shi ne gogon da zai wannan abin da ya gaskiya. So ya kamata a ci iyaye su setting wannan boundary din. Idan mutum yanzu kin ga akwai wani abu da aka koya kamar ɗalibai a makaranta, an koya ɗalibai su dinga kiran sunan malaman su ba da sunayensu. Ba wani zancen uncle, a'a, idan sunanka Abba ne, Mr.
Uncle ko aunt.
Abba, idan Naomi ce, Mrs.
Okay.
Naomi. Zai ba su wannan fair idan mutum ya masa abu kada dinga cewa is uncle, which uncle, wannan time za a bata, which of the uncle is my uncle, which of, kawai ki faɗi suna Mr.
Yeah, uncle, which uncle? Yes. Za a ce.
kaza. An san da inda za a je a kama.
Ƙwarai da gaske.
So akwai gaskiya matakan da iyaye kamata su bi a daidai wannan lokacin. Ya kamata a ce iyaye su zuba ido ƙwarai da gaske, ba wai dai suna shiga 'ya'yan nasu ba, a in ma sun shige 'ya'yansu ne, suna son betterment for 'ya'yan nasu.
'Ya'yansu ne, ƙwarai da gaske.
So dole gaskiya sai kowa ya tashi ya wannan.
Dole ne su ja su a jiki, an zauna an tattauna da sauransu, musamman da kika ce yanzu ana hutu kafin a koma makaranta, za su iya jinyo su, to ya karatun ku yake, me yake faruwa a makarantar ku, wa yake muku kaza, wa yake muku kaza, ya kaza yake tafiya, kaza yake tafiya, kin da wasa da dariya haka.
Ƙwarai da gaske. Kuma ka san wasu iyayen sai su je ce yaran su koma, wasu iyayen kuma za su ce yaran a nemo musu lesson teacher, nan ga zuwa gida ana koya musu lesson teacher.
Yeah.
Akwai dufa dalilin da makaranta ba suka ba su hutu fa. Third, three term ne suka yi ana ta koya musu abubuwa aji, ana koya musu. Yanzu ana son brain din nasu ya dan huta kaɗan.
Amma ba kya ya huta? Ba kya ganin wannan lesson teacher ɗin kuma zai ɗan taimaka musu before su koma next?
It's good. It's good. An san da wannan is good, but it shouldn't be immediately ana ba su wannan hutun kawai a shiga wani kaman ba wannan hutun kenan ai.
Okay, misali an ba su hutun let's say 3 weeks, sai irin misali okay sun huta na kwana ɗaya sai na a fara lesson ɗin.
One week, a'a, no, that's not how it's supposed to be. A nan ba su kaman one week ne su dan huta shi dan yi refreshing din a fita da su wani waje.
To aka ba su one week kuma karatun da suka yi ya gudu ba.
Abba, is not by the karatu plenty plenty ta abai yaran nan su huta ba su fa makarantun ma akwai dalilin da yasa aka ba su wannan hutun.
To amma kuma a makarantun still ana hutu fa a makaranta, kake manta so musamman in yara ne yan nursery ana yi karatun nasu ma duka zaki ga da wasa da hutu ake yin shi fa.
Break na one hour baya ma kai one hour, 30 minutes. Abba, all work without play.
Make Jack a big dolo.
A dull boy. To dole dole sai ya dan hada da kaza kaza yayi. Iyaye dai gaskiya dan a hankalta nan ga dubawa shine kawai fatan dai.
Gaskiya ne, haka ne, dole. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah ya sa dai mu dace.
Allah Ubangiji ya ƙara kiyayewa.
Masu kallo, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na zamantakewa. Idan kun shirya, ga shirin zamantakewa.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan gaba a kuma wannan rana. Da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Aisha Lawal Umar sunana, a tare da ni a wannan rana kamar yadda muka saba. Allah ya sa mu karɓi bakoncin Ummu Lujain. Ni dai Ummu Lujain ban san sunanki ba a sunanci.
Sunana Sadiya Sani.
Sadiya Sani. Yawanci groups ɗinki, platforms ɗinki da komai kawai Ummu Lujain nake.
Ummu Lujain ne gaba ɗaya ko Facebook ɗina.
Me yasa kika sa Ummu Lujain?
In alkunya ce ta sunan 'yata.
Sai kika ɗan kara da shi.
Eh.
Masu kallo, za mu duba akan wani batu, amma kafin mu je ga batun, bari mu je mu ɗan ga wani ɗan ƙaramin faifai na bidiyo inda watakila zai ba ku daman kusan akan me za mu tattauna. Ummu Lujain, akan maudu'in da za mu tattauna sai na ci karo da wani abu a kafofin sadarwa.
Eh. Eh.
Sai na ga ya dace mu ɗan kalli abin. Sai mu dawo sai mu ji ra'ayinki da na al'umma baki ɗaya akai.
Insha Allah.
Bari mu gani ko za mu kalla. To kin gani? Uwar miji ne da ƴar da sirikata.
Da surukarta.
Ta zo gidansu, gashi nan ta balbale gwangwamin madara gaba ɗaya, ta balbale za ta sha shayi.
Wai.
Kayya! Ta burge.
Kar ma wani ko da ragowa.
Kar ma wani ragowa ya rage. To, ta ɗauko wannan ma.
Kai.
Gaskiyarta.
Ni kuwa dai Allah ne ya kai ta.
Wallahi Allah ya kai ta.
Lokacin.
Wataƙila kan na ce a gida babu kuma a ce.
A da bata sha ba. A eh bata sha ba, ba mamaki bata taɓa sha ba sai a gidan ɗan nata.
Shi ma ta bulbule shi. Tin guda fa kwali me?
Eh, si na gwangwani guda.
Wannan guda. Gwangwani guda ta haɗe. Ai ko za ta sha daɗi.
Eh, sai da ake cewa ya shayi da kauri.
Wallahi shayi da kauri, ni ban taɓa ma ganin irin shi ba.
Kamar koko. Shayi kamar koko.
Wallahi ta haɗe. Ai wannan ba sai ta sa siga ba.
Wallahi. Za ta sa.
Ba ta buƙatar shuga.
Ko? Eh, gaskiya dai ba za ta sa shi.
Ga kwa biredi mai yanka. Ni fa ta burge ni.
A wallahi Allah ne ya kai ta.
Amma ki san me aka sa a sama wai as a wife? Bari mu ji me za.
Allah sarki.
Ita tausaya mijinta take.
Eh mana, ita sun samu jiki. Ina ga mun riga da mun fahimci inda ta fuskanta. Wai dama abin da aka rubuta, wai a matsayinki na mace za ki iya yarda da wannan?
Eh, idan ni ce zan iya yadda, tunda ba yadda na iya. Idan na ce ma ba zan yadda ba, ni zan jawo kaina yaƙin da ba zan iya ba.
Ke?
Domin uwa uwa ce, bata kyauta ba. A al'adance, misali al'ada society ɗinmu da muke ciki ko gaba ɗaya, ba inda za a ce ta kyauta, bata kyauta ba.
Ba ta ɗauki girmanta ba?
Ba girma, ta zubar da girmanta, yadda kuma wannan ne zai ba wa yarinyar damar ko matar ɗan damar ta taka ta ko ta ganta a matsayin haɗamammiya ko zulamammiya.
Gaskiya. Amma kin ga kamar wannan dai maybe irin an yi shi ne, kin san dama masu short skit ɗin nan, comedy skit ɗin nan, suna yin abu, sukan ɗauki maudu'i ne da suke ga yana faruwa a al'umma sai su yi abu akan shi.
Eh.
Wataƙila ba gaskiya ba ne abin da suke, amma suna nuna abin da yake faruwa ne. Shin kina ga a al'ada a nan Hausa Fulani a nan za a iya samun kamar haka?
Akwai masu yin. Eh. Exactly, za a samu.
Okay.
Ai akwai, ina ji last 2 weeks ne, akwai wacce yanzu haka tana za ta saurara idan ta kalli abin ta san da ita nake.
Shirin nan.
Ta kawo min case ɗin babar mijin.
Sarkuwarta.
Surukarta. Ta kira ni tana kuka, ta ce ita ta gaji kawai da auren, tana tunanin rabuwa shine zai fi mata alkhairi. Sai na ce mata, saboda me ke kuwa a wannan mara kin san yadda aure yake wahala in an auren ya mutu? Na ce ba kowa Allah yake ba ba.
Allah yana wahala ko?
Kai, aure yana wahala mana sosai ma.
Da ko sai yanzu da aka shiga wannan ƙadamin
Ai ko da ba a shiga kadamin ba a da yana wahala.
yana ɗan wahala. To yanzu wahalar sai ta zo ta ƙuƙe.
Idan aure ya mutu sai ki ga budurwa au bazawara ba abin da ta rasa da kyau da diri da komai da tarbiyya, amma sai ta shafe shekara nawa ba a yi da ita ba, ta yi nauyi a ƙasa.
Amma kafin ta samu mai yin wub da ita. Allah?
Wallahi.
Amma kuma wallahi kwanaki aka ce kasuwar zawarawa ne take ci.
Eh, ai akwai time ɗin da maza in suka ji kamar lokacin me ake cewa kaka, idan maza suka ji aljihunsa da nauyi yawwa.
Eh, suka yi noma aljihunsu ya cika, eh.
To na birnin da na ƙauye, saboda na ƙauye sun yi noma sun fito da kaya, na birni sun siya sun siyar.
Sun fito da kayan.
To kowannen su a cikin su baya tunanin in na auren me zai je ya dawo, kawai tunanin shi burin shi ya je ya ɗauko wacce ya gani yake so, ƙwannafinsa ya kwanta.
To a lokacin kasuwar zawarawan sai ta tashi.
Ta buɗe, eh, saboda ana tunanin 'yan mata ai suna da tsada.
Okay. Sun yi tsada.
Yawwa, duk wanda za a ce za a yi event, za a yi waye, za a yi bazawara kuwa da yar dubun ka 300 ma sai ya aure ta, har komai da komai da zai yi, hatta al'amuran abincin gida da zai ajiye da dubu ɗari uku zai ajiye.
Sai an yi waye. Sai ki aure. Sai ka aure. Ita dama ba za ta tsawwala ba saboda ta san kawai abin da ta baro.
Nema take, jira take, kuma ta san cewa yanzu target ta naɗa, ita ma in ta shiga ba za ta fito ba, ba za ta yadda ta fito ba.
Ta daɗe a kasuwa.
To shi yasa aure yake wahala. Mu koma kan maudu'in.
Mu koma maudu'in mu.
Yawwa, ita wannan da ta kira ni sai take ce mun maman mijinta ta ce ta takura mata sosai.
Eh,
Yadda a wannan comedy din na ga wani comedy kwanaki, shi ma duk na wannan ne.
muka gani.
Matar suna bacci da daddare, uwar mijin ta shiga ɗakin tana tashin ɗan nasa ya zo.
Ɗanta.
Eh, ɗan nata ya taso, yana suna kwance da matarsa, yana tana cewa sai ya fito, ya zo, ya zo, kaza kaza, za ta nuna masa wani abu. To ita ma ta ce the same thing, kusan hakan ne. Ita ba ta shigo musu ɗakin, sai dai kawai da ta ga dare yayi, gari yayi shiru, kowa yana baccinsa, ta yi ta knocking ɗin ƙofa, wane kana ina, kana ina, kana ji na, ka je ka zauna da mace ɗaki, fito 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 fito.
Sai ta lallaɓo ta yi musu me?
In ya ce to babu, ina fito me zan?
Me zan yi?
Wallahi ta ce za ta tashe shi ƙarfe 2n dare ya zo kawai ɗakin ta su zauna, ta sa shi a gaba, yana ƙasa tana kan kujera.
Ta mai mata me?
Hira kawai ta ɗauko masa wannan hira wacce ba ta da amfani, yana yi, ta ce abin tausayi, yana gyangyaɗi kuma bai isa ya tashi ba.
Yana gyangyaɗi.
Ta ce idan kuma ya dawo da safe, ni ne handling case ɗin.
Wannan ke kika handling case ɗin?
Ta ce idan ya dawo da ƙarfe 10 yake shigo a gida, da ya shigo ita kin ga matar ita za ta haɗa masa abinci, za ta yi masa sabis ɗin abinci.
10 na dare?
To sai ta ce ai a'a, ba ta yadda ba, saboda ki je ki barbaɗa masa wani abu, ba ni matsa ki ba ni guri, za ta shiga kicin ɗin.
To ko dai ita ne ta ba wa uwar mijin fuskan cewa tana masa ɗan barbaɗi.
Wallahi a'a,
Ya kika sani?
sabida na san ta a zahiri na farko, na san kuma uwar mijin ita ma daman ba ita kaɗai take yi wa haka ba, da ta ga yanzu wannan ɗan yayi kuɗi sai ta tattare ta koma gidansa.
Ok, fitinanniya ce dama. A to gaskiya ina ga bata da ilimi.
To sai zama na komai take, komai suke akan idan da wallahi za ta tashe su da daddare. Idan nama ya kawo kaji, ya shigo da kaji guda biyar, to daman ɗakin ta zai je da aje ɗanyen kajin, ba ta aikin komai, amma in ran da aka kawo kaji za ta shiga kicin za ta yi.
Ita za ta sarrafa.
To wallahi sai dai ta kai kwananta ta dan sa mata nata, raba kowa.
Ita matsayinta na matar gida.
Eh, za ta sa mata cinya, ta sa mata haƙarƙari, ta sa mata wuya.
To me za ta yi da sauran nama a gefe?
Za ta ajiye, sai ta ce Jikokina in sun tashi zuwa, jikokina duk wanda zai ci ya zo in bashi, amma ba zan baki ba a kwashe a kai gida, a kai wa uwa da uba.
In ƙannenta suka zo, eh, gaskiya zan samu abu.
Ta ce wannan abin shi ya fi mata ciwo, ko me mijinta ya kawo za ta ce za a kai, hatta madara mijin yana sai yana da kuɗi, shi madarar zai sai buhu, irin wannan madara ta buhu da ake, zai sai madara buhu, sukari buhu, sukari sai ta ce a kai store, madara kuma sai ta ce a kawo ɗakinta.
Za a kwashe. Kamar dai yadda muka gani a nan. Sai a kai mata ɗakinta.
Idan aka kawo ɗakinta za a dinga aunawa ne kullum kai za a kowa zai kawo kwaf ta zuba masa. To ita in ta tashi ta zo zuba mata, za ta zuba duk 'ya'yan jikokin nata two two spoon, to ita kuma one.
Jikokinta isasshe. Ita sai a sa mata ɗaya. A'a.
Idan abincin rana ta gama za ta zube shi a kula gaba ɗaya ta je ta kai mata, ce hajiya gashi.
Kai wallahi ba zan kai miki.
To idan ta zo ta zuba, za ta zuba, ta zuba service spoon ɗaya, ta zuba na biyu, za ta zuba na uku, za ta riƙe mata hannu. Ke me yasa kika fiye ci?
A'a.
Jakar banza jakar wofi, baki iya nema ba, kina kwance kullum a ɗaki.
Tsakani da Allah wannan ra'il aini.
Wallahi azim. Ta ce haihuwa ta yi tana jego, ta je ta zuba abinci, za ta zuba abinci ta hau bala'i da masifa. Wallahi sai dai idan za ki ci service spoon uku, wallahi sai dai a gidanku a kawo.
Gaskiya to ni dai gara in ci.
Matsiyatan iyayen naki tun da kika haihu ba sai dai su zo nan da yayyanki da kannanki a zauna a ci a yina a cinye. To sai zamana har ba ta son dan uwanta ya sallama. In an waya an ce gashi nan za a zo, sai ce ba ta nan.
Ayya. Sai hankalinta ya tashi, dole.
Tana kuka ta ce wallahi na hana yan uwana da dangina zuwa gidana saboda uwar mijina da na zo. Ta ce in kika ga na ba wani ya zo sai dai na sa kuɗi na a tsakar gida, tana ji zan ce a siyo min shinkafa, a siyo min waye in yi girki.
Zan ba je a siyo. Shi ina mijin?
Ba yadda zai yi.
Hotiho?
Eh, ba hotiho a uwa,
Ko ba hotiho ba ne? Eh, yau shine nake so ki gyara min da matsala. Hotiho ne ko kuma haka yayi daidai?
ba hotiho ba, ai uwa ce.
Uwarsa ne.
Shi a gurinsa biyayya zai mata duk abin da za ta yi, in dai bai zama yawwa, in dai bai zama saba wa Allah ba.
Na gane. Na faɗa ne ai dan ya zama kaman wannan.
Ai bai zama idan ya laɗa lil makhluqi na fi ma'asiyatil khaliq,
Kai. Ba kya ganin wannan? Eh ai amma kuma babu biyayya ga wata halitta.
gurin saba mahalicci ko.
Mahalicci.
To ita in dai ba cewa za ta kai ya sallah ko kai ya ba Allah ko kai ya kyautata wa misali mahaifinsa ko kuma wani aiki da yake aiki ne na Ubangiji, ibada ce, ta dakatar da shi akan shi ne kawai ba zai bi ba.
Amma kar ya wadata iyalinsa, ta kwamace uwar ya tashi a shanye shi mutan nata.
Yau ba zai tashi a shanye ba saboda biyayya ya yi mata.
Bari mu je hutun rabin lokaci. Ummu Lujain, to gaskiya tsanani ya kai tsanani, gidan miji ya zama ya fi fursuna ta fi shi daɗi.
Wallahi da yawa shi yasa suke ganin gwara su bar gidan auren ya mutu da su zauna ƙarƙashin wannan ikon mallaka na mahaifiyarsa domin yawwa.
In auren ya mutu kuma duk a ce musu zawara, bazawara al'umma ta musu dama ba daɗi.
Kuma in ta koma gida ma ba daɗi, dan ba kowace bazawara ce take koma gida ta samu yanci ba.
Yanda take so ba a cika samu ba gaskiya.
Wallahi ba kowace ce ba. Wata in ta koma abin da da ake mata da martaba ta da kimanta, to martaba ta tana gidan aurenta, yana tana dawowa daga kan kannanta za ta fara cin karo da cin mutunci da raini.
Sai an ninka shi.
Na farko za su koma kwana ɗaki ɗaya. Na biyu idan da su suke aiki, in ta zo gidan sai dai ta taya su, za a ce ita za ta fito me take, ta fito ta wanke wanke, ta zo ta wanke wanken kannan tana cin wanke wanke, wannan cillo kofi, wannan idan ta yi magana ko za ta daki yaro.
A'a ba sai ka ce a fim, sai ka ce a fim dan Allah.
Wallahi suna nan da yawa, wallahi suna nan da yawa,
Ana yi? Mu dawo kan sarkuwa. Na ma rasa ta ina zan iya ɗora mizanin wannan irin waɗannan sarkayen in dai akwai irin su da kika faɗa yanzu.
akwai su.
To gaskiya jahilci ne?
Masu kallo sun san jahilci ne, jahilci ne kawai yake kawo, jahilci ne ke kawo su.
Da jahilci, rashin addini ne da kuma rashin wayewa.
Kuma a Kristan za mu iya cewa su ma jahilci ne, tunda su ma addinin nasu ai bai ce su yi ba daidai ba, bai ce uwa ta tsawwala wa ɗanta ba ko yawwa.
Su ma ana musu? Eh su ma suna yi kamar yadda muka gani a wannan
To duk da addinin nasu da namu duk bai yadda cewa uwa ta zo ta mutum ya dinga abin da ya wuce hankali ba, ba tarbiyya ba addini.
gona da iri ba. To yanzu dai kamar wannan bidiyon kin ga da muka kalla bayan labarin da muka ji.
Eh
Shi mijin yana da wadata iya wadata.
eh
Kuma maybe bai hana ta kamar ita wannan kin ga maybe wannan bai hana ta yanda take so a gidan mijinta ba.
eh
Kawai dai ita in ta zo ne za ta damalmala ta dama yanda take so.
eh. To shi wannan
Sai wata da Allah ya sa bata samu ta zo ba, tana kan hanya aka kira ta akan wani issue dole ta bar zuwa nan ta tafi can.
eh
Ita abin nan tace ita wallahi ba za ta bari sabuwar ta taimaka ba.
eh, da yawa akwai wanda ba za su yadda ba.
Za ta ce gaskiya saboda wasu suna maganan to ita sarkuwar ta san wata kilma 50-50 ake yi, mijin ya kawo rabi, yawwa shi ke ki kawo rabi.
Exactly, bare ya rayuwa ne yadda ta zama yanzu shi ya kare
Saboda in maman matan ne ta zo, in mamana ne ta zo ba ta yi wannan abin a gida dan gidan yarta ne.
ba za ta yi ba, domin ta san gidan yarta ne, ba za ta zubar da mutuncinta ba.
Yawwa ba za ta zubar da to me yasa shi
To haka ma ita ma uwar mijin idan ta san darajarta da kima za ta tuna idan na zo ai ba ɗana ne kaɗai a gidan ba.
to wataƙila mu ƙarisa kallon wannan bidiyon ko mu ga a yaya za a ƙare. Ke kina ganin fuskar ta kin ga tashin hankali. Mu je can gaba mu kalli tunda mun riga da mun ga wannan wajen da ta juye dukkanin abubuwa can wajen ƙarshe dai ina ga zai fi ma'ana.
Eh,
To kin ga an zo gaɓar da zan so in
amma idan muka duba Ehe.
Ta je ta kira mai gidan nata kenan.
Eh, abinta take sha ita, ba abin da ya dame ta.
Kin ga shi ya goyi bayan maman shi, ya ce ba wani abu ba ne.
To shine ai shine abin da za mu duba. To kin ga sai da ya bari ta tafi sannan zai gaya mata bai kamata ba.
Eh, sai da ya bari ta tafi, wannan mai hankali ne. Gaskiya.
To kin ga ai abin da za mu duba, ko duk macen ma da ta ce ai ba zan yadda ai min haka a gidana ba, to tana tare da ƙalubale, sai dai in ta riga ta gama da mijin.
Okay.
Sabida me? In dai shi ya siya ya kawo, kika zo a gaban shi ya ga kina wannan, kina harassing din mahaifiyar shi, to tabbas shi kuma zai ƙoƙarin ya nuna miki mahaifiyarsa sama take da ke, kuma zai iya rabuwa da ke sabida mahaifiyar shi.
Sosai. Saboda mahaifiyarsa.
Ya san idan ya yi mata biyayya akan an saba mata ya sake ki, zai samu wacce tafi ki.
Sosai zai iya.
To don haka abin da ya kamata shine idan ita uwar ta yi rashin hankali, shi ɗan ya bi mahaifiyarsa, ya bi bayan mahaifiyarsa, uwar ta yi rashin hankali, ɗan ya bi ke, abin da ya kamace ki kawai ki sallama. Kar ki magana, kar ki nuna bacin rai. Idan ma misali bata zuba siga ba, kika ga ta gama gambaɗa, sai ki ce mama ga siga, ai baki sa sukari ba.
Sai ki kawo mata ki ce mama sa siga, to ai kuma baki kyauta mata ba. Da in babarki ne ba ta cika milo kofi.
A'a, ko baba ta ce idan na ga ta zuba ba yadda zan yi, sai in ce umma ga siga ki ƙara ko zai fi mata daɗi. Ai ba wai na faɗa irin da baƙan magana ba.
A da baƙin magana ne wannan.
Wallahi ni a nawa idan zan
Ki cika milo mo tin guda, madara tin guda, kuma in kawo miki siga?
sai in kawo siga in ce ko zaki dan ƙara. Wallahi ba da baƙan magana ba, saboda ai bata sa siga ba, daɗin sai ya fi fita ko.
Eh, gaskiya ne.
Kuma ba mamaki abin da nake so in ce shine shi ɗan ne laifin ɗan ne bai siya ya ajiye mata nata ba ne.
Eh, uwar ko a gidanta can.
Na'am. A gidanta ko kuma da ta zo, ai idan ka san mahaifiyarka tana da irin wannan rikicin, siya abu idan ka kawo ka daidaita ko ka saka nata yafi na matarka. Ka kai mata ka ce ga na wance da ita da 'ya'yanta, ke kuma ga naki.
Abin da nake so mu duba shine ita dai uwar miji dama nata yayi nisa. Kin gane, nata ya tafi.
Ya eh
Ke a matsayin ki ta wacce kike zaune da ita, ke ne yanzu kike cikin ƙalubalen.
eh eh.
To ya zaki?
Yadda zan yi shine yayin da duk idan ta zo tana hakan, bani da yadda zan yi sai haƙuri. Zan yi haƙuri. Idan ma ya kama abin da ko faɗa ba zan gaya mijin ba, sai dai in ya ce a haɗa masa ti. A time ɗin zan ce ai kuwa madara ta ƙare. Idan ya taso dole idan an gaya masa madara ta ƙare a wannan mara, ai hankalinsa zai tashi.
Zai ce ya aka yi madara kaza.
Ya za a yi madara ta ƙare? Sai in gaya masa ai mama ce ɗazu ta yi amfani da madara.
Gaskiya ni kan zan kai maka, tana gama haɗawa zan kamar yadda wannan ta kira shi, haka zan je in kira ka ka zo ka gani.
Eh.
Dan gaskiya wannan ya zama mugunta da zalunci.
To ai abin da zaka kaddara duk sanda zaka yi ko?
Ko ɗanka ne ko ɗanka ne ya siyo, ai mu ma duka wata rana mother in laws ne.
Eh, exactly, eh.
Kin gane, wata rana duka mu ma za mu za in Allah ya ba mu aran rai za mu kai lokacin da za mu zama iyayen miji at some point, in dai kana da ɗa namiji Allah ya baka.
Tabbas za mu zama iyayen miji. Sosai, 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 sosai.
So wannan sai in ga ma rashin soyayya ne ga ita uwar da take wa ɗanta. A wannan lokaci na ga iyaye da dama da ƙarin man nan suka shiga damuwar da 'ya'yansu ba su shiga ba.
Ai ita wai duk iya shine uwa ta gari ai.
Shine nake gaya miki idan
Domin tausaya 'ya'yansu, ga nauyin 'ya'ya ga na mata. Kuma wallahi idan da za mu duba ko mu matan da za mu duba wani abu, uwar miji idan ta yi haka, ko da irin tantun da suna asiri, su ma iyayen miji suna yin asiri.
suna yi
Ai duk wacce kika ga tana juya ɗanta yadda ta ga dama, ta zo ta yi tijara a gidansa, bai nuna mata ko ya je ya samu wani ɗan uwanta wanda ya isa da ita ya ƙarata ba, to tabbas ba haka take barin shi ba.
ya kai ƙaranta eh akan wannan abin ya yi yawa yanzu.
Akwai a wata jami'a lokacin ina karatu, muka zauna, na je masallaci zan yi sallah, sai na ga wasu iyayen miji biyu, manyan mata ne na gansu, su ma lokacin sun koma irin koma ko musu da aka yi su ƙara karatu.
Neman eh.
Sai na ji suna magana, sai ta ɗauko wani mukulli. Na idar da sallah ina lazumi, sai na ga ta ɗauko wani mukulli, ta ce mata kin ga wannan? Wallahi eh, yadda kika san zuciyar ɗana nake buɗewa, kin ga da na yi haka, wallahi duk abin da na ce masa sai yayi.
Makullin ɗana. Ummu Lujain, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To yanzu dai gama mu aje maganin bidiyo, mu aje duk wani abu a gefe.
Mm.
Ga waɗanda suke ganin mu suke fama da matsaloli irin na iyayen miji.
Mm.
Kamar yadda kika fara ba mu labarin cewa kin haɗu da wasu iyayen miji ne.
Mm.
A layi na ɗauka mata.
Mm.
Shi yasa kullum ko I don't even know what to say. Shi yasa kullum mukan ce mata mu ne matsalan kanmu da kanmu.
Mu ne matsalar kanmu da kanmu.
Mu ne matsalan kanmu da kanmu.
Ai muna da kishin da ake cewa muna da shi, to shine duk matsalar mu.
Da gaske ne. Saboda idan za ki je ki wa ɗanki, ki riga da kin yi rayuwa da shi ya kai wani to exactly ba daɗi a wani point ɗin ki ga wata bata san wahalar da kika sha akan ɗanki ba, Kin gane, wata ke ne school fees ɗinsa, ke ce rayuwarsa, ubansa ma suna ne wani yawwa, sai ta zo kuma daga sama ta aure ki, ita kuma ta zo da wannan firiritan, ai mijina ne, ai kaza, ta hana ki wani rawan gaban hantsi.
Eh, ke ce komai nasa, ganin shi ta yi bayan ya haɗa komai nashi, yauwa. Shi ne, yauwa, yauwa. Abin da mace za ta gane ai shi ne, ita uwa abin da za ta gane, daman can haka Allah ya ƙaddara. Duk wani jin daɗi da zaki da ɗanki, matarsa da 'ya'yansa sai sun fi ki. Domin lokacin da ya taso ya samu alkhairin, lokacin yake buƙatar ya aure ya aje nasa iyalin. To duk wani abu da zai baki fa, ba zai baki ba wanda ya kai iyalansa ba, saboda shi Allah ya ɗora masa nauyin ya yi wa iyalansa komai. Ke ma ya ɗora mishi nauyin ya miki, amma to dole ke idan zai wa matarsa yau ko tana kusa da shi, ai ɗawainiyar da zai da iyalansa ba ta kai tata ba.
Haka zalika kuma ya ɗora ya in kina da nisa.
Wannan ƙa'ida ne. Ba dole ƙa'ida ne ya bi uwa, amma kuma ƙa'ida ne ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa na iyalansa.
Haka zalika uwa ma ƙa'ida ne a ɗa namiji. Allah ya ɗora mishi. Ki taya shi ma ke sauƙi a matsayinsa na mahaifiyar.
Yauwa ma shi ne ya kamata, kamar yadda ita ma matar za ta taya shi sauke na mahaifiyar shi. To dole ne abin da za ka yi wa mahaifiyarka ba zai taɓa daidaita da na matarka ba.
Haka ne.
Na matarka da iyayen da 'ya'ya.
So mace mu iyaye wata rana mother in-laws mu sa a ranmu cewa kuma ma dai kin san koyaushe muna faɗa, ita duniyar nan wallahi ba ta nisa take zagayowa, abin da ka yi nan da ne yake zagayowa, wallahi kaman ɗaukewan wuta da iska za a dawo miki da shi.
Sosai, nan da nan, nan da nan za ki ga gudu yake abin ma kamar ya fi gudu. Shi ne tabbas.
Yanda kika cizguna wa wata, haka ke ma za a zo a yi wa naki ɗiyar.
Ke ma haka za a zo. Exactly.
So abin baya nisa.
To ai abin ne yake tafiya yanzu, me yasa abin yake yawa? Ba mamaki ita ta tashi ta yi wa uwar mijinta misali rashin albarka. To idan ta tashi ta girma ta aurar da ɗa, to ita kuma sai Allah ya jarabce ta da matar ɗa.
Ita ma sai a mata. A shi ne nake ga miki ai baya nisa.
Shi yasa ai abin yake ta tafiya, sai gado gado yake zama kamar gado.
Kamun mu tafi, tunda mun zo zangon mu na ƙarshe, wataƙila kin ɗan ba da kikan faɗi, kikan ba da kissa da yanda kisisina da yanda za a yi a zauna da watakila miji, a zauna watakila sarkuwar miji, a zauna da ƴan uwan miji, a zauna da a groups ɗinki na kan ga kina posting irin waɗannan abubuwan to.
Eh, exactly. Eh, exactly. Yanzu ma mun yi, jiya mun yi lecture akan kissan magana, yadda za ka yi magana. A jiya mun yi akan ne yadda za ka jawo hankalin mijinka idan baya ganin darajar iyayenka. Last week ne muka yi akan kissar magana.
To yanzu wanne zaki ba mu kamun ki tafi?
To tsaya in ba mu na iyayen, darajar iyayen da mazan Hausawa ba su fiye gani ba, darajar iyayen mata. Sabida jiya na ga mata da yawa sun yi accepting wannan. To kissan ma mun yi, amma kuma ta samu karɓuwa, amma kuma wannan ina ganin zai sa yauwa.
To ina muna jinki.
Abin da maza za su duba shi ne, duk wanda ya ɗauki ɗa ya baka ba baya son shi ba ne, yana son shi. Hasali ma soyayya ce take sa yake cika sharaɗin Ubangiji ya aurar da ita. To kai kuma a matsayinka namiji, ba ita kaɗai ya kamata ta yi biyayya iyayenta ba. Kamar yadda kai take taya ka bin iyayenka, za ta yi musu waya ta gaishe su, ta yi musu waye, ta yi musu waye, ta kyautata musu, ba mamaki ma ta yi girki ko ta ɗebi kuɗi ta sai wani abu ta je ta kai baka sani ba.
Eh,
To kai ma haka ya kamata, ko da baka je ko da yaushe ba, ba a ce dole sai ka je ba.
wallahi haka mata.
Matan kukan da suke yi, ba za su je ko sallah ko biki ko rashin lafiya, miji ba zai je gaida iyayenta ba, bata isa ba.
Miji ba zai je ya gaida. Bata isa ba.
Yauwa, idan ma ta ce masa dan Allah babana ba shi da lafiya ka taimaka ka je ka duba shi, zai ce akan me ke, ni fa ba zan iya ba. To matsalar mu matan sai mu ce dole za mu yi musu.
Amma tsaya da Allah a nan gaba, wai wasu suna ga kamar yawanci masu kuɗi ne, sorry to say masu kuɗi. Yawanci masu kuɗi ne suke da wannan ɗabi'ar saboda watakila ganin sun riga da sun saye iyayen tun kamun aure.
Wallahi ba masu kuɗi ba ne kaɗai.
Allah.
Wallahi ba masu kuɗi ba ne kaɗai.
To kai talaka ina kai ina raina iyayen matarka fi sabilillah.
Sun fi ma, ai wani talakan ya fi mai kuɗin faɗin rai.
Isgilanci ne da iskanci.
Eh, ba ai ba su isa ba, kuma ba mamaki idan kika ga irin hidimar da matar take a cikin gidan, ba mamaki, domin ni na ga irin wannan cases din, matar ce take ɗaukan nauyin kusan 50% na gidan.
Bata isa ba, ba su isa ba.
Hatta school fees na yara wasu ita take biya. To amma kuma iyayenta ba su da daraja.
To ba sai ta rabu da shi ba?
Ɗaurin auren ƙanwarta ya tashi, bai je, kowa ya je a family bai je ba. Ta tsuguna tana bashi, tana kuka, tana dan Allah ya je.
Ya je dan fitar da ita kunya.
Tana cewa ka ga wane da wane zai je, sai ce mata yayi idan dan wane da wane zai je, to ki sa a ranki ba zan taɓa zuwa ba, ba zan je ba. Kar ki dame ni, ina da abin da yake da muhimmanci.
To da Allah yanzu ya zaki da wannan?
Wannan abin mai taɓa zuciya ne.
Gaskiya.
Gaskiya in ni ce abin ya faru da ni, idan na tafi ɗaurin auren nan, na tafi bikin, ba zan dawo ba.
To ya zaki, sai ku rabu?
Ba rabuwa ba.
No, amma gaskiya.
Ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ai. Akwai abin da ake, idan kuma na dawo ba zan wuce gida kai tsaye ba, kuma ba zan faɗa a gidanmu ba, domin na san ransu zai ɓaci.
To amma yanzu a irin wannan, yaya mace za ta fita out of it, ta rabu da mijin?
Zan yi ƙoƙari.
Mara kunya ba zai taɓa ganin mutuncin iyayenki ba, bari in gaya miki.
Gaskiya, gaskiya,
Duk yanda kika yi da shi, in ba san in dama ba mutunci zai ba su ba, ba zai ba su ba. In kuma mai ba su mutunci ne zai ba su from day one.
gaskiya. Wannan shine.
To ya zaki ki zaɓi mijinki ko ki zaɓi iyayenki?
Duk ba za ki rabu da kowanne ba, domin miji a gurin shi kike neman aljanna. Iyaye ma kin yi biyayya ai kin rabu da su, amma yanzu in baki bi miji ba za ki shiga wuta.
So ki bi miji ki bar iyaye?
Ki bi miji, ki bi iyayenki, ai ke bai hana ki zuwa ba.
Eh to.
Shi akwai kissa yana da matuƙar mahimmanci.
Amma dai kyautatawa ne mai matuƙar, yana da daɗi.
Abu ne da yake sa ma ke ma ki ga martaban mijin.
Yana da daɗi.
Ai da zarar baya ganin mutuncin iyayenki, ke ma ba ki iya bin sa.
Sosai ma. To ai yanzu kin ga ke yanzu ana maganar martaba ne. Ai yanzu auren da ya daɗe ne ake wannan martabar. Da ne zaki ga namiji in ya shigo da yes namiji ne, amma yanzu kawai suna ne. Kamar yadda kika faɗa.
Yan tana ɗaki tana kallo ma za ta ji shigowarsa ko kallonsa ba za ta yi ba.
Wala ko ɗaga ido ba ta kalle shi ba.
Domin daman ya kunsa mata kafin ya fita, ga kuma laifuka da ya tattara a gida, ga kuma ya fita bai ba da komai ba, kuma bai ce ya haƙuri ba, bai ce ya haƙuri ba, ki dabara.
Yawwa, shine ma magana, shine ma magana.
In ya dawo kuma ta zuba masa abincin haka zai lashe, ko kallo ba ta isa.
Wala ko tambayanta ba zai ina ta samu ba.
Ya aka yi kika yi abincin?
Wala ko tambayanta.
Ba zai tambaye, balle ba gode bare na gode. Ba zai gode mata ba, ba zai nuna ya ji daɗi ba. So shi yasa in ya shigo ba wannan mutuncin. Amma kuma mu sani auren in dai har an haifi 'ya'yaye, wallahi ana shiga haɗari da ba shi da iyaka sanadin mace ta yi sabida wata matsala ta fita ta bar 'ya'ya su dinga gararan ba.
Duk da haka dai. Ai Ummul Jan, kin san ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ce ai ta haƙuri, ai ta haƙuri, ai ta haƙuri. Ba daƙalar da ake a gidan aure da haƙuri. Har gara mutum ba shi da auren shi fa, aure yanzu ba ƙaramin abu ba ne. Kawai mu mun abin ne yanzu ya zama su mazan ba sa riƙe auren yanda ya kamata, ba sa riƙe mutuncin auren, kin gane?
Eh.
Mu kuma mata dama daga ran da ka sani in kana daga ran da baka ɗauki nauyin gidanka ba, ba yadda za a yi mace ta baka mutunci.
Eh, yawwa. To kin ga abin da ya kawo wa da aka zauna lafiya a gidan aure, saboda namiji bai yadda dan kunna ki siya ba.
Babu yadda za a yi magana lafiya yauwa kai dama ba zai yi ba ma.
A yanzu kuwa baki san sanda zaki ce zai siya zai ba, yawwa, yake fara wa gidansa.
To shi ma a lokacin ba saya yake ba, babansa ne zai sai kin ya kai wani lokaci.
To wannan shine matsalolin da suka yi mana yawa gaskiya.
Yanzu abin
Amma idan dan iyaye miji baya martaba iyayenki, ba za ki ce ke kuma za ki kashe auren ki koma gida ba. Dan iyayen in kika fito musu da abun ma kika faɗa kika ce gaishe ku ne baya son yi kaza kaza. Idan iyaye ne nagartattu za ki ji sun baki haƙuri, sun ce to ai ba komai, ai ba wani abu ba ne. Ke kuma cikin dabara, misali in waya akai, yawwa, idan waya kike yana zaune baya kiransa a waya, baya zuwa, sai kin daidaici yana nan sai ki kira waya kina gaisa, hello kaza kaza, kuka gaisa, mama an yi ni lafiya a gida, awwa ne gashi.
sai ki san yadda zaki ki shawo kansa. Gashi nan ma sai a bashi.
Ai kin ga ba tambaya suka yi ba, kawai kin ce awwa ne gashi, sai ki dan kara waya gefe, dan Allah za ku gaisa da su umma gashi tana tambaye ka kwana biyu, sai ki bashi.
Eh, amma dai ke
Ko zai amsa cikin bacin rai ya dai gaishe su.
amma dai ya gaishe su. Gaskiya ne.
Kina zaune yawan faɗan alkhairan sa da iyayenki suke yabawa, a'a yaba masa da iyayenki suke, ba su yaba din ba ma.
Cikin kissa. Iyayenki ke
Misali masu ɗan abu ne in kika ce ai ɗazu da muka yi waya da mama take tambayar ka tace kana ina kwana biyu, take ce ai kana ƙoƙari, bare idan yana ƙoƙarin a gidansa.
tabɗe. Umma. Eh gaskiya in namiji yana ƙoƙari ƙwarai a yaba masa.
Wallahi umma ai take cewa ya rayuwar nan ai wane yana ƙoƙari wallahi, dan baka ga ba umma ta taimaka addu'a ko baba ya taimaka addu'a.
Ƙwarai. Kana ƙoƙari.
Wallahi ko ba mai irin shi nuna damuwa ba ne, wallahi a zuciyarsa sai ya ji daɗi, kuma sai ya tuna ai mace ita take siya iyayenta daraja a gurin miji.
Ah. A gurin miji sosai.
Idan dai har zaki zama kullum cikin roƙon miji, ba ni in kai wa iyayena, babata ta ce kaza, matsalan mu ta taso, biki, suna kaza, wallahi yana fara ba abokansa labari, ai ni da na ga fa yan gidan su matata fa tashin hankali fa, sabida su fa komai ni sabida ina da kuɗi.
Zan ba wa mama na. Eh wallahi. Wasansu zai yi daga ke hasu. Kai ni wannan na ya gaji. Ita fa su fa na aura. Ummul Lujain, lokacin namu ya riga da ya ƙare, namiji ɗan gata.
Ai ko dai to ai aljanna ake nema a ƙasan shi, tunda ibada ce daman sai ka sha wahala.
Allah? Eh haka ne.
Duk wata ibada da zaka samu aljanna wallahi sai ka sha wahala, ka yi kamar ka ji ka daina yi ko ka haƙura da yi ko kamar ka fashe da kuka.
Gaskiya.
Me sa mata yanzu suke ta haɗuwa da depression?
To wanda baya riƙe gidansa shi kuma fa shi ma ai ta tuƙawa haka, ai ta masa ibadar.
Saboda matsalan ne. Yanzu akwai wacce
Za mu yi lokacin namu ya riga da ya ƙare. Abubuwan da nake gani a DMZ na yanzu na tabbatar an zo gaɓar da mata wani abin in kina ji zaki san kawai abin ya ishe su, kin gane, sun gaji, sun gaji, sun gaji.
eh sosai, ya ishe sosai sosai.
Duk da wasu sun ce laifinmu ne da muka fito muka ce za mu yi aiki, za mu yi kasuwanci, za mu yi waye, za mu yi lokacin namu ya riga da ya ƙare.
To in ba a yi ba ba za su iya zaman auren ba, ba za a iya zaman auren ba.
Ina matuƙar godiya da lokacin ki Ummu Lujain. A gaida mutanen platform da mutanen ina da ina.
Ni ma na gode sosai, insha Allah. Insha Allah, insha Allah suna ta gaishe ki su ma suna cewa ina cewa zan zo arewa, suna dan Allah ga akwai ta ma ta ce ni da Aisha Lawal da Hafsa suna gaishe su.
To muna lokaci ya riga da ya ƙare, muna godiya, muna gaishe su mu ma muna kuma musu fata alkhairi, Allah ya ba mu aljannar duka.
Insha Allah.
Masu kallo, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai wani makon Allah ya so.
Amin, amin.
Kada ku manta, idan kina da ko kana da maudu'i kuma kana so ko kina so ka shigo a dama da kai ko ka shigo a dama da ke a wannan shirin, ƙofar mu a buɗe take dan ganin kun turo mana irin maudu'ai ko kuma abubuwan da kuke so ku tattauna a kai kai tsaye tare da mu a cikin wannan shiri. Kamar da kuke gani, ga shafukanmu na Instagram, za ku iya tuntuɓar mu a daidai wani lokaci. Ina sake miƙa godiya wa baƙuwata a wannan rana, Umu Jane. Allah mai da ita gida lafiya. Sai in ce sai wani makon Allah ya so. Ma'assalam.
Ma'assalam.
Jama'a maza da mata, barkanmu da shigowa zauren mu shakata. Mawaƙinmu ya shirya, ba kowa ba ne illa Sidik, wato manager turned artist. Mr. Sidik, barka da shigowa.
Barkanmu dai da saduwa.
Na san kana tafe da waƙoƙi kala-kala, amma dandalin zai baka daman yin waƙoƙi guda biyu ne kacal.
Ba matsala.
Wacce da wacce ce zaka mana?
Akwai Jalla, akwai Jani.
To wacce zaka fara mana? Me yasa duka suka zama JJ?
Coincidence ne kawai.
To wacce zaka fara mana?
Ok, za mu fara da Jani. In ta jani sai ta dawo da ni, sai in yi Jalla.
Sai ka Jalla.
Yawwa.
Ina ta ja ka to kaje. Ina ta ja ka ta kai ga?
Ah, garin so.
Za mu ji a waƙa idan ka shirya ma mun shirya.
Alright.
Janka ka tafi kuma Kuma ka bi ta.
Za kuma ta dawo da ni. Na bi ta.
Ta dawo da kai. Yanzu saura waƙa ta biyu.
Okay.
Wacce kace ita ce Amma na ga wannan rawan nan, moves ɗin na Michael Jackson ɗin nan, ban gansu ba ne ko sai a wannan waƙar ne?
Jalla. To. Ai kun bani stage ɗan kaɗan ne.
To an koya ne sai a ɗan mana ko?
Ba matsala.
To ba matsala, idan ka shirya waƙa ta biyu, bismillah.
Ba matsala. Alright. Jalla ba.
Sidik, ga ka artist, ga ka manager.
S boy.
Barka da shigowa.
Barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya lamura?
Masha Allah.
A wannan waƙar naka ta Jalla, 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 Jalla. Sai take tuna mun da waƙar Larabawa nan.
Jalla Jalla.
Allah Allah ya baba,
Assalamu alaiki ya baba.
Sidik, barka da shigowa. Ya aka ji da hidindimu da komai da komai?
Yawwa. To, alhamdulillah.
Wannan ina tunanin shine karo na farko da kake kasancewa a wannan shiri.
Wannan haka yake.
A Sidik, ka fara abubuwan ka sun fara yaɗuwa a duniya, waƙoƙin ka sun fara tashi da sauransu da sauransu. Amma mutane ba san wane ne Sidik ba. Su za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka, wane ne Sidik? Shin Sidik dan farin nan half caste ne ko ba half caste ne ko yaya ne?
Eh to, masha Allah. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Sadiq Aminu, wanda aka fi sani da Sidik. Duk da dai S-boy ya riga ya gabatar da ni. I don't have to say much. Amma dai na ga wani da na shigo gidan nan ya fara ce mun waya zami da shugaban ƙasar Nijar da aka yi kaza aka yi kaza.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Da fahimtar da shi ni ɗan Kano ne, to ni haifaffen Kano ne kuma ɗan Kano ne gaskiya.
Ƙwarai da gaske. Okay. A ya labarin makaranta da sauransu da wasu abubuwa haka?
To, alhamdulillah, na yi Miftahul Khair Primary School, daga nan na tafi secondary school ta GATC Gwale, wacce tafsir school ce dan nan su Sheikh Isa Waziri suka yi, Malam Isa Waziri ba da sauransu. So na kusa karar da karatu na akan Arabic, daga baya ne na koma kuma boko.
Ashe shi yasa na ji waƙan tana mun similar da waƙan Larabawa.
Masha Allah. So daga nan kuma sai na yi School of Technology, na karanci computer science. So in diploma kenan. So daga nan kuma sai na tafi National Open University, nan ne na yi BSc in computer science.
Ƙwarai da gaske. Sidik, kafin mutane su fara ganin waƙanka da bidiyoyinka da wasu abubuwa na shirya da ya shafi music, an san ka matsayinka na manager, wanda kai ne kasance kai ne manager na Diesel, kake managing Amadi da wasu artists ɗin ma da ƙila ban sani ba.
Haka yake. Wannan haka yake.
Kwatsam sai gashi kuma an ganka ka fara waƙa. Ya aka ya ganta faru?
To, ka san wani lokacin ko shi managing ɗin dai sai kana da ilimin waƙa ɗin za ka iya yin shi, tunda mawaƙi ne za ka raina kuma ka kula da al'amuran shi.
Ƙwarai.
So dole kana da ilimin waƙar shi yasa za ka iya. To tafi tafi kuma sai ka tsinci kanka a ciki ɗin, wato tare da influence ɗin dai gaskiya su Diesel ɗin da ake tare, aka ɗan gwada wani abu sai suka ce a to ma a yi mana a ga me za a yi. To kuma daga nan dai ka san yadda abu yake, in mutane sun karɓa kai ma sai ka samu ƙarfin gwiwar kuma kai ta yi.
Ƙwarai da gaske. A sunanka na Sidik yana similar da sunan ɗaya daga cikin mawaƙan Najeriya wanda yake kudu, wato Sadiq Abubakar Yusuf, wanda aka fi sani da CDQ. Na san ka san CDQ.
Wannan haka yake.
Kai kana jin waƙan CDQ ne ko CDQ ne ya influence ɗinka kai ma sunanka ya zama Sidik, ko kawai coincidence ne?
Eh to, gaskiya coincidence ne.
Okay.
Amma mutane da yawa ma sukan yi mistaken ɗina a kan shi in suka ji an faɗi sunana, amma kawai coincidence ne wallahi.
Eh, ya ce Sidik sai tsayan ko CDQ ake nufi ne. Ƙwarai da gaske. Akwai waƙar da ta fito ta Namiji wanda Diesel ya haɗa mawaƙa da dama da ciki ciki, kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suke ciki.
Haka yake.
Kowa ya zo yana nuna rap ɗin shi da sauransu da swag da me da me, kai kuma ana zuwa kanka. Sai wannan karatun na larabcin karatun nan na bayan nan sai ƙara tabbata, sai a ganka da manyan kaya da rawani haka da sauransu da sauransu. A menene dalilin da yasa kai ka canza pattern ɗinka a waƙan nan misali?
Eh to, ka san an ce wai in kowa ya yi kudu, kai kai gabas.
Kai kai Gabas, ƙwarai.
Idan aka gama rububin zuwa kudun nan, za a dawo gabas a ga me wancan shi ya tafi shi kaɗai.
Za a dawo gabas. Eh, eh, gaske.
Daga nan kuma aka yi discovering abin da kai kaɗai kai, sai kuma ya zama din naka.
To in kowa ya gabas sai kai ma kai yamma kenan, ko kai ma ka je gabas ɗin?
So shi ne. A'a. Wannan dai tambaya sai dai ni ma in bi gabas ɗin dan gabas.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A harkan waƙa da duk wani abu na rayuwa ana samun challenges, ƙalubale da sauransu da sauransu.
Haka yake.
Na tabbatar da cewa a wannan journey ɗin naka daga kan managerial career zuwa musical career ɗin nan, na san ka fuskanci wasu ƙalubale here and there. Ba za mu so mu san kaɗan daga ciki.
To, ka san ita rayuwa an ce zo mu zauna zo mu saɓa.
Zo mu saɓa, ƙwarai.
Ina ga duk wata harka ta rayuwa, ko in ce harkar nema da za ku haɗu wanda ba kai kaɗai za ka yi ba, ya zama kun fi ɗaya biyu. Dole ne a ciki za a samu wataran an faranta maka, wataran an baƙanta maka.
Har an baƙanta maka. Ƙwarai.
So dole ne akwai tuntuɓan da za ka ci a ciki, kuma sai dai ka zama mai haƙuri, tun da dama ita rayuwa gaba ɗayanta akan haƙuri take.
Ƙwarai.
So abubuwa sun faffaru gaskiya kala kala.
Ƙwarai da gaske.
Wani za ka ga nan an yi supporting ɗinka, can gashi nan dai.
Wajen can ka je ka samu matsala ko ka yi waƙa studio virus ya cinye da sauransu.
To yauwa.
Waƴannan abubuwa. Kama daga sanda ka fara waƙan nan zuwa yanzu, ka yi waƙa guda nawa misali?
Wannan haka yake. Eh to, gaskiya na yi waƙoƙi sun kai guda 17.
Kai manaja. Ce abin da gaske ne. A cikinsu like ka mai da su album ne ko EP ko kawai just singles ne dukansu?
To, To tashin farko dai tunda ba a san ni ina waƙa ba, an fi sani na a harkar renon mawaƙa da managing. So sai aka bani shawara da cewar in yi album kawai tashin farko.
Okay.
Wanda album ɗin a turance Unexpected Arrival, wanda a Hausa yake nufin cewar kwatsam.
Unexpected. Irin kwatsam. Kwatsam.
Tunda ba a san za ka yi wannan abun ba, kawai kwatsam aka gani.
Eh, ƙwarai. Tunda an fi saba ganin ka as manager sai kwatsam ka fito a mawaƙi.
Eh, to shine sai na fitar da waƙoƙi guda bakwai a cikin shi, wanda shine har da ita wannan Jalla ɗin ita ta fi shura a cikin album ɗin.
Okay. Jalla a ciki. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A videos fa, ka yi videos za su kai guda nawa misali?
Wannan shi. Eh to, videos da wanda aka yi featuring ɗina da wanda ni na yi kaina za su kai guda bakwai in sha Allah.
Menene kake so ka cimmawa yanzu a wannan waƙa da kake? Tunda gashi ka, ba zan ce ka bar managerial career ba, ka daina zama manager, har yanzu kai manager ne, amma kuma gashi ka zo waƙa.
Eh, eh,
Me kake so ka cimmawa a wannan layi na waƙa da ka ɗauka misali?
to layin waƙa da na ɗauka bisa duba ga waƴanda suka zo a gabanina.
Ga wani layin waƙan nan akan screen, wannan wace waƙa ce?
Wannan Zinariya ce wacce muka yi da ni da Diesel da shi DJ AB.
Da shi AB, okay. Waƙan ka ne ko feature ɗinka aka yi da sauran?
Ita wannan waƙa ta ce ni ne na yi featuring ɗinsu su biyu a kan waƙar ba.
Ko kai feature ɗinsu da sauran. Okay. Gashi waƙan ya fita kuma ya samu video mai kyau, akwai cinematic shot da sauransu da sauransu. Akwai ai ka san wani lokaci idan mawaƙi zai waƙa yakan zauna da cameraman su sharing idea akan ga inda nake son bidiyon ya zama, ga inda nake son bidiyon ya zama. A wannan an hakan ta faru ko shi cameraman ɗin kawai ya ce maka kawai kar ka damu, shi zai handling komai?
Eh to, gaskiya kasancewar shi cameraman ɗin da muka yi aikin da shi, wato Fizi kenan, shi yake da kamfanin Wonderwise. Yana da ƙwaƙwalwar sanin yadda ya kamata abubuwan su kasance.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya na bar shi da wannan aikin, kuma wani gurin dai kawai 'yan shawarwari ne za ka ƙara wa mutum, amma ya yi ƙoƙari sosai. Ya yi ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske. Sidik, wani shawara za ka ba misali mawaƙa? Na san akwai mutane wanda suke kallon ka yanzu a gida. Muna da mawaƙa da yawa a arewacin Najeriya nan, wasu na son farawa, wasu kuma sun fara sun tsaya. Wani shawara za ka ba su domin motivating ɗinsu, ko kuma ma in suna so su fara ne, ta ina ya kamata su fara misali?
Eh to, bari in fara da in suna so su fara ta ina za su fara a taƙaice. Wato duk wanda yake so ya yi waƙa ya fara sanin cewar yana ma da baiwar waƙar ɗaya kenan.
Ƙwarai da gaske.
Abu na biyu, idan ya discovering baiwar tashi, sai kuma ya bi hanyoyin da ya dace na yin waƙar. Duba ga na gaban shi da suka yi waƙar kuma ta karɓu. Sai ya la'akari da su wane hanya suka bi har suka je inda suke.
Wani hanya suka bi? Ƙwarai.
Wani lokacin mutane sukan tunanin kuɗi ne, amma gaskiya ba kuɗi ba ne gaba ɗaya.
Ba kuɗi ba ne.
Akwai talent ɗin da in kana da shi Kuma da in kai haƙuri.
Akwai talent. Kai haƙuri, akwai dedication da kasancewa.
Yawwa. Yawwa.
Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu, CDQ. Muna nan muna expecting a ci gaba da saka mana zafafa gaba ki ɗaya.
To, na gode sosai, insha Allah.
Masu kallo, laifin daɗi karewa, duka duka abin da ya samu kenan a wannan rana a wannan shiri na Gari Ya Waye. Kar ku manta, wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Airtel suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ku ci gaba da amfani da layin Airtel da router da Airtel domin amfanin ku da ku da yan uwanku. A daidai wannan gaba nake so in ce muku ma'assalam.
Godiya nake ji.
Siri. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Godiya nake.
Okay.
A nan ne za a yi playing video, Natasha? Are they playing the video here?
Eh, kowa discussion ɗinsu za mu yi kamar mun kalla ne.
Oh, okay.
Yeah. Okay.
Me? Okay. Gurin zaman shi sai ka ɗan matso kenan ko?
Ok, haka zan yi? A haka ne zan zauna? Ok, to in sake kenan.
Are we starting?
Over.
Okay, ƙara kuma ka shigo.
Ok. Eh, na gane.
Mhm.